Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, muna maku maraba da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Siyasa a Yau, wanda wannan gidan talabishin na UZTV ya ɗauki nauyin kawo maku a kowane mako. Shiri ne wanda yake tattaunawa da dukkanin 'yan takarkaru da ke jihar Zamfara a kowace irin jam'iyya. Shiri ne wanda yake ba su dama domin su taho su bayyana wa al'umma muhimmancin ra'ayoyinsu akan siyasa da kuma abubuwan da suke da ƙuduri da su idan suka samu nasara, da kuma abubuwan da za su kawo na cigaba a cikin jam'iyyarsu. Kamar kullum dai, sunana Abba Abubakar Mai Rice, wanda nake gabatar da wannan shiri, sai kuma mai kula da shirin shine Uzairu Bashir Garba. A yau muna tare da bakuncin Honorable Amiru Shehu Kogunan Kan Wuri, a ɗan takarar majalisar dokoki ta jiha a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi, wanda yana ƙoƙarin ganin cewa ya zama wakili na ƙaramar hukumar mulki Gusau ta biyu. A Honorable Ashiru Kogunan Kan Wuri, a zahirance, a siyasance, ɗimbin masoya da ke bibiye da wannan kafa ta wannan TV za su so su ji shin wane ne ake kira da Honorable Amiru Kogunan Kan Wuri Gusau?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai iko akan kowa da komai, wanda ya raya mu zuwa wannan lokaci. Da farko dai suna na Honorable Amir Shehu Ibrahim Gusau, Kogunan Kan Wuri Gusau. Ɗan takarar ɗan majalisa a jiha a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Alhamdulillah, an haife ni a garin Gusau a mazaɓar Wonaka. Sannan kuma na yi firamare a garin Gusau, na ƙare, kuma na samu na je secondary school ɗan Turai, na ƙare, kuma na yi karatu a COE Maru, kuma na gama alhamdulillah, kuma na je na yi karatu a College of Health Science and Technology Tsafe, kuma ita ma alhamdulillah na gama.
Masha Allah. A Honorable Amiru Shehu Kogunan Kan Wuri Gusau, shin waɗanne abubuwa ne suka ja ra'ayinka na ganin cewa ya dace ka fito a dama da kai a cikin waɗannan jam'iyyu na siyasa wanda kake ƙoƙarin ganin cewa za ka wakilci wasu al'umma?
To alhamdulillah, babban abin da ya bani ƙwarin gwiwa na in hito takara a wannan lokaci. So da yawa za ka ga mutane da dama suna cewa akwai matsala akan harkar siyasa, akan harkar jagoranci. Su kuma mafiya duk abin da kaga mutane na ta yawan ƙorafi akai, sai ka ga samari ne suke ta yawan ƙorafi. Mun ban ma manyan mutane waɗanda masu shekara 50, 60 haka suna jagorantar mu. Su da yawa ba su san matsalolin da za su shahi akan samari ba. To yana ɗaya daga cikin abin da ya bani ƙwarin gwiwa na cewa mu da muka koma gefe muna cewa akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. To in ba mu shigo cikin harkar siyasa ba, babu yadda za a yi mu kawar da wannan matsalar.
To ya kaka ganin matsalolin, duk da cewa ita gwamnati da kanta tana ƙoƙari ta magance waɗannan matsaloli? Waɗannan matsalolin da kuka ganin cewa akwai su, kamar waɗanne iri ne waɗanda kuke ganin kuma za ku taka rawar gani wajen cewa kun kau da waɗannan matsalolin?
To alhamdulillah, matsaloli ne kamar akwai samari yanzu waɗanda an maida su 'yan banga siyasa. Kan nan kuma ba a ɗaukar su a kai su makaranta, ko kuma mutum yana da kasuwanci a taimake shi ya dogara da kai ne, ba a wannan abu. Amma an ɗauko samari kawai an sa cikin harkar siyasa, kuma an bar su haka nan ne. In mutum ya yi karatu yana so a taimake shi a harkar siyasa, sai a ga mai gida ne ya ƙi taimako ne. In mutum yana da sana'a yana so a taimake shi a ƙara ba shi ƙwarin gwiwa domin ya dogara da kai ne, sai a ga ba a taimako ne, a'a, an yi so ya zauna ɗan bangar siyasa.
Amma ita gwamnati mai ci yanzu kamar ta ɗauki wasu ɗalibai zuwa ƙasashen waje. Ya kaka kallon wannan lamarin, kamar ba wani ƙoƙari da ta yi?
Ito ɗaliban da an ka ɗauka har yanzu dai ba su dawo ba. Bari mu ce an yi wani ƙoƙari, tunda bai yiwu a ce yanzu gwamnati kusan shekara ta huɗu ta kaso cika. To kaga in jami'a ce za ka yi ƙasar waje, so da yawa akwai kwasa-kwasai wanda za ka yi shekara 3, wasu kuma shekara 2, wasu shekara 4. Ya kamata a ce sun ƙare sun dawo domin mu gani, mu tabbatar ma duniya da cewa lallai tabbas an samu ci gaba, kuma waɗannan yaran da an ka tura sun ƙare ki.
Kenan idan Allah ya baka nasara a wannan jam'iyya taka ta ADP, za ka yi ƙoƙari fiye da gwamnati?
Ito ba zan ce zai ƙoƙari fiye da gwamnati ba, zan dai iya nawa ƙoƙari.
Saboda ka san kowa da irin tashi rawar da ya taka ga harkar siyasa. To yanzu in nace zan yi abu kaza kuma ta dawo ni ban yi abu kaza, kaga za a ɗauke ni a matsayin maƙaryaci. To amma dai ni na san ina da ƙudurora wa'anda insha Allah in na samu dama zai ƙoƙari in ga na yi maki 'yan abubuwan nan insha Allah.
So dukkan ɗan takara, ko in ce ɗan siyasa, akwai wasu abubuwa da suka jan ra'ayin shi, ƙudurora haka ko burin shi a zuciya wanda zai ga cewa ya dace ina da ƙuduri kaza in fito. Me ya ja ra'ayinka na cewa za ka fito a neman tsayawa takarar ɗan majalisa a dokoki ta Gusau ta biyu?
To abin da ya ƙara jan ra'ayina shine, ko abin da ya ƙara bani ƙwarin gwiwa in hito in nemi siyasa shine, abubuwa na damuna in ga mutum ya cika mutum ya yi shekara 18 ko 30 amma bai da harkar yi, ko kuma yana so ya yi karatu bai da damar da zai wannan karatu. Abun yana ci min tuwo a ƙwarya. To ina da burin in Allah so ya yarda in na samu dama in yi ƙoƙarin duk wanda ke son karatu in ga na taimake shi ya samu dama ya je ya yi karatu. Duk wanda ka son sana'a ya dogara da kai ne, shi ma in yi ƙoƙari in ga na tsaya mai ya dogara da kai ne, domin gudun faɗawa cikin harkar bangar siyasa. Siyasa tana da kyau kowa ya yi ta, amma dai ka yi siyasa mai tsafta. Ya zamana ko bayan siyasa kana da abun da zaka dogaro da shi. Yau in ka je wurin siyasa ka dawo ka san inda zaka taya, ko kuma in sahiya ta waye ka san inda zaka je domin ka samu abun da ka ci. Kar ka dogara akan ɗan siyasa sai ya ma abu. To wannan abu shi ya ƙara bani ƙwarin gwiwa domin in shigo siyasa in gani ma na kawo wani sauyi akan matasanmu.
Wato dai kana matashi kana ƙoƙarin ka ga ka gina matasa.
Ƙwarai ko.
So alhamdulillah, a jam'iyyar ku kamar zan ce sabuwar jam'iyya ce wadda ta fara a irin wannan lokaci, musamman ma a wannan jiha ta Zamfara. Wataƙila ba za a ce kuna da yawa ba waɗanda kuke ƙoƙarin ganin kun riƙa muƙama madafun iko ƙarƙashin wannan jam'iyya ta ADP.
To jam'iyyar mu gaskiya ba sabuwa ce ba. Jam'iyyar mu ta daɗe gaskiya. Amma a nan jihar Zamfara gaskiya babu ta, bata ɗan yawaita ba. To kuma ita harkar siyasa ba dole sai kana cikin jam'iyya wadda irin babbar jam'iyya kamar irin APC ko PDP za ka iya cin zaɓe. Mutane in sun san abun da suke, sun san ciwon kansu. To ko wacce jam'iyya hake za su iya baka dama domin ka jagorance su kuma burinka ka cika shi akan abun da ka ɗauko.
To ya kaka kwatanta in ce capacity na jam'iyyar ku, duk da ba ita bace ka mulki kuma kamar bata taɓa mulki ba? Ya kaka ganin yadda za ku kaya tsakanin ita jam'iyya mai ci yanzu ta jam'iyyar APC, wadda ita ce ka mulki tun daga a sama har zuwa yanzu? Ya kaka kwatanta wannan?
Ito A haƙiƙanin gaskiya jam'iyyar mu ƙarama ce. Sannan kuma dibo da ita irin jam'iyyar PDP ko APC da kan mulki a jihar Zamfara, mutane wasu sun raja a kanta. Amma muna nan muna shiga lungu, saƙuna, a gidaje. Akwai mutane wakilai waɗanda mun ka tura ko ina domin su shiga su wayan ma mutane abun da jam'iyyar mu take da kuma manufarta da kuma abun da muka buƙata idan Allah ya ba mu nasara. So insha Allah wannan abu ba abun damuwa ne ba, kuma mu hankalin mu ba zai tashi ba saboda mun san muna da mutane. In dai mutane za su yi zaɓe, to ni ban da haufi, saboda ni ina da mutane. Na tabbatar da ina da mutane saboda mutane suna ɗauko ni sun ka ce min dan Allah in hito in tsaya takara, ba wai ni na hito ba. To don haka ni da a haka to kaga ba zan tada hankali na ba akan jam'iyyar mu karama ce ko babba, mutane dai ka zaɓe kuma su za su zaɓe na. To kuma insha Allah ina kyautata to ina da yaƙini insha Allah zan ci zaɓe. Allah su yarda.
To kana ganin cewa kana da ƙarfin da zaka kai wannan jam'iyya taka a tudun mun tsira, wanda cewa ka mutane su suka buƙaci da ka fito, duk da cewa akwai waɗanda suke wasu kalamai cewa kamar jam'iyyar APC da aka yi a jihar Zamfara? Ya kaka kallon waɗannan mutane masu yaɗa waɗannan maganganu?
A turu wanda ya ce ma jam'iyyar APC kai aka yi Zamfara ƙarya ya kama. Allah ƙarya ya kama. Dan Zamfara wallahi ba APC dai aka yi ba. Akwai 'yan APC, akwai 'yan PDP, akwai 'yan ADP da kuma sauran wasu jam'iyyu waɗanda ba a san su ba. Amma dai mutum ya ce ma wai APC kai aka yi Zamfara ƙarya ya kama. Duk wanda ya zo ya ɗauka ga rayuwa ta APC kai aka yi Zamfara ya yaudari kai ne kuma ya yaudari jama'a.
Amma ita ka mulki sai na ga kamar
Ita ka mulki. Amma ko mutane suna da ra'ayi. So don haka ni ban ɗaukar cewa wai jam'iyyar APC ta zama barazana gara. A'a. Tunda mutane sun ka ɗauko mu sun ka ce mu je mu hito. Kuma mun san cewa su ka zaɓe.
To ba wani haufi, saboda mutane su za su zaɓe kuma su za su kai mu ga inda muka so mu kai. To kaga ba zan ɗauki APC a matsayin wata barazana garan ba. Insha Allahu zaɓe zan ci shi, ban da wani haufi in Allah ya so ya yarda. In dai mutane fa za su zaɓe, amma in kuma wani abu ya biyo daga baya.
A to ai ba waɗanda ka zaɓe sai mutane.
Eh to, amma kuma ka sa akwai wasu abubuwa wanda ka biyo daga baya ko?
To ga bakinka aka jiya.
Eh to, in dai shi ya biyo daga baya, to wani abu na ya shiga, amma dai in dai mutane za a bari su zaɓi abin da suka so, to insha Allahu mu adda nasara in Allah ya so ya yarda.
To duka duka idan aka ce mutum ya fito takara, akwai mutane masoyan shi, akwai kuma waɗanda ba masoyan shi ba ne, amma ta yanayin mu'amalar shi da saƙon da zai isar gare su, shi zai sa mutanen nan su kasance suna a ƙoƙarin su ga sun kasance da wannan ɗan takarar. To daga ƙarshe yanzu waɗanne irin saƙonni gare ka, jan hankali ga 'ya'yan jam'iyyar ka ta ADP mai alamar littafi, wani kira za ka yi gare su na ganin cewa zaɓe yana karatowa, ganin sun baka haɗin kai kamar yadda kake nema?
To alhamdulillah, kamar yadda dai na sani, 'ya'yan jam'iyyar ADP mutane ne masu biyayya ga shugabanni da kuma fati. So ina ƙara kira gare su su ƙara zage dantse akan wannan biyayyar da mun san su da ita, kannan kuma su kwantar da hankalinsu, tunda sun san cewa mu ba siyasa kuɗi muka ba, saboda ba mu da kuɗin da za mu ba mutane. To su ƙara jajircewa akan su yi hankuri. Sauyi dai ne muka so mu kawo, kuma in Allah ya so ya yarda za mu kawo sauyi, kuma muna tare nasara. To ina masu fatan alheri da kuma fatan cewa su ƙara hankuri da duk abin da suke gani, insha Allahu abin da muka buƙata za mu same shi. Su kuma wa'anda ba 'yan jam'iyyar mu ba, ina ba su shawara akan su ƙara zauna su yi karatun ta natsu domin su fahimci inda an ka dosa. Harkar ga ci gaba kowa ya kaso ya kawo. Akwai mutanen da 'yan ba mu mu tsere ne, a zaɓe mu mu je, daga mu sai 'yan uwanmu, family and friend kenan, daga mu sai 'yan uwanmu sai abokanmu. To mu da mun ka taso cikin talakawa kuma gidan talakawa, muna da yaƙini in Allah ya so ya yarda abun da sun ka san mu da shi ba za mu canza musu ba in mun samu nasara. So don haka duk wata wanda dan wata jam'iyya ta daban, ina mai bawa shawara su je su ƙara karatun ta natsu domin su zaɓi shugaba na gari. Idan ka zaɓi shugaba na gari, to Allah zai tambaye ka. Idan ma ka zaɓi shugaba wanda ba na gari ba, Allah zai tambaye ka. Saboda duk munan da ka gani mutane ne wa'anda Allah zai tambaya. Idan ka zaɓi shugaba wanda zai kawo matsala ga al'umma, Allah zai tambaye ka. Idan kuma ka zaɓi shugaba wanda zai kawo maslaha da kuma jin daɗi ga al'umma, har lada sai ka samu.
To ka yi magana cewa ku ba masu kuɗi ba ne, sannan mutanen da suke wakiltar al'umma a halin yanzu kamar ba talakawa daga cikinsu waɗanda a ce talakawa ne Allah ya ba su nasara suka kai?
Ito talakawa ne Allah ya ba su nasara suka kai, sun kaɗai ƙaton waya, sun kai ƙiba. Su amma yanzu sun mance da sun taɓa shaƙa wannan talaucin. Yanzu gurin ma 'yan uwansu suka talaka.
To baka tunanin cewa kai ma?
A ni ba haka, ni ba ɗan jikina ba.
A ai ba ga jiki abu yake ba.
Ni kullum cikin talakawa nake zaune.
To ai kuɗi suna sa a ɗan.
A to ni kuɗi ba sa in canza. Mutanen da sun ka sani, wa'anda sun ka san na zauna da su shekaru da dama, sun san cewa ni kuɗi ba su sa in bar abokaina ko kuma in bar mutanen da na tashi da su. Ni mutum ne wanda in na samu zan kira 'yan uwana talakawa mu zauna mu ci, kana kuma kowa ya amfani a wannan. To ina da yaƙini in Allah ya bani dama zan yi ƙoƙarin cewa duk abin da zan samu zai ƙoƙari in zo cikin talaka amfana, kowa ya ci kuma kowa ya samu duk abin da yake buƙata insha Allah.
To dukan harkar siyasa, idan lokacin zaɓe ya karatu, akwai mutane matasa za ka gansu ɗauke da abubuwa na makamai waɗanda ana ta ƙoƙarin a magance matsalolin. Ya kaka kiran al'ummarka na ganin cewa sun kauce ma ɗaukan makami wurin zaɓe ko wurin kamfen naka haka?
To alhamdulillah, ni jam'iyyar ADP ban taɓa ganin ko mai reza cikin jam'iyyar ADP ba. Reza ba ruwanmu da makamai mu. Duk abin da ya shafi tashi hankali mu muna nesa da shi. Mutane ne wa'anda sun kasan ciwon kansu, masu hankali. Su ne muka tafiya da suwa. To ban tunanin wani ɗan jam'iyyar ADP zai iya za ka taɓa kama shi da wani makami domin ya cutar da wani ko kuma wani abu. Mu mutane ne wa'anda za mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da salama insha Allah. Kuma ban tunanin cewa nan gaba ma za mu samu wani bara gurbi wanda zai shigo ya ɓata mana ta in Allah ya yarda.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo wannan tattaunawa.
A cikin wannan shiri namu na Siyasa a Yau. Shiri ne wanda ya karɓi baƙuncin Honorable Amiru Shehu kan Kogunan kan Wuri, ɗan takarar ɗan majalisar dokoki a matakin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ta biyu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi. A madadin mai kula da wannan shiri, a Uzairu Bashir Garba, sai ni wanda na gabatar da wannan shiri, Abba Abubakar Mai Rice, nake cewa mu haɗu da ku a wani makon.